Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa majalisar koli mai kula da harkokin tsaro a cikin ƙasar nan, Conseil National de Sécurité, ta yi zaman taron ta a ranar yau ɗin nan Talata ƙarƙashin jagorancin shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu. Bayan shugaban ƙasan, taron ya haɗa prime minister da ministan kuɗi da ministan da ke kula da harkokin tsaro da ministan cikin gida, ministan harkokin waje, ministan shari'a da sauran maye-mayan kwamandojin tsaro. Makasudin kiran taron shine ci gaba da tattaunawa domin ƙarfafa matakan da suka dace don tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Duk da fada shugaban ƙasa, musan da ku cewa shugaba Isu Muhammadu a ɗazu-ɗazun nan ya gana da jakadan ƙasar Japan da ke aiki a nan Nijar amma yake da zama a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Kuramitsu Hideaki ya tattauna da shugaban ƙasa ne akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Japan. Musamman ƙasashen guda biyu sun kulle yarjejeniya ne ta hulɗa tun shekara ta 1965, kuma daga wancan lokacin kawo yau hulɗa take ci gaba da bunƙasa sannan a hankali, inda ta shafi muhimman zantuka da dama da suka shafi maganar yadda za a inganta rayuwar al'umma a cikin ƙasar nan. 'Yan Nijar mazauna ƙasar Gabon na zaune lafiya, hasali ma babu wata matsala da suke fuskanta ko dai tsakanin su ko kuma tsakanin su da 'yan ƙasar ta Gabon. Shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Gabon ne ya tabbatar ma sashen Hausa na Télé Sahel da haka a ranar yau ɗin nan a cikin wata hira da ya yi da na Zainabu Amadu.
Ƙasar Gabon ƙasa ce da ta samu 'yancin kanta yau da shekaru 60 da suka gabata. Tana daga cikin ƙasashen Afirka masu ɗimbin arziki, musamman ma arzikin man fetur. Dalilan kenan da yasa wasu daga cikin 'yan Nijar ke zuwa cirani a ƙasar, inda bayanai suka tabbatar da cewa sun girku har ma sun naɗa ɗaya daga cikinsu, Alhaji Musa Malam Tija, a matsayin sarkinsu. Ko yaya zamantakewar tasu take a can?
Kamar duk lokacin da ɗan Nijar ko da aka yi hoshi ta hita, sai an kire ni. Duk matsalolin da an ka samu wurin hukuma ko irin sharaɗu hakan ga, muna yin su tsakani da Allah, kuma kowa na jin dai daɗin aiki na. Kun san Gabon ba kamar irin su Abidjan na ba, su Cotonou, ire-ire waɗannan ƙasasai. Can ƙasa ce ba irin sai kai demand su hisibilillahi magana Allah, kamar baƙi su tahi irin haka barkatai tai suwa da ƙa'ida watan ba ta iya yiwuwa. Kowa da tashi kasuwanci, akwai masu sai da nama, akwai masu shaguna, akwai masu taksi, akwai aiki dai kamar da kun san kowa na yi na muke. Ga lokacin da mun ka zo Gabon, 'yan Nijar ba su da yawa, ba mu ci 'yan ƙida ba. Alal misali, kama ba mu kai dai 100 ba haka. Yau ina zata yau mun kai 15,000 cikin watan ƙasa. Yanzu batun garin na kai muku. Mun paske bisa carte consulat muna da 10,000, to yanzu ta haura ma 10,000. To cikin 10,000 nan kuma akwai waɗanda ba su yi ba. Kaji irin ƙiyashin da mun kai mu mazamna Gabon.
A zaɓen da ya gabata na 2016, 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje su ma sun kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki, inda aka ware musu kujeru biyar a majalisar. Sai dai a wannan karan hakan bata samu ba, domin hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci CENI bata samu damar yin rajistar sunayensu saboda dalilai na ɓullar cutar coronavirus a duniya. Malam Musa Malam Tija, sarkin 'yan Nijar mazauna ƙasar Gabon.
Duk da ake yanzu ba mu iya komi sai dai mu yi ma ƙasarmu fata Allah Ubangijin Allah sarkin sarauta shi sa a fara lafiya a ƙare lafiya.
Sarkin 'yan Nijar mazauna ƙasar Gabon ya tabbatar da cewa suna da haɗin kai a junansu, suna da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta Gabon. Sarkin na 'yan Nijar mazauna ƙasar Gabon yana Iya nashi ƙoƙari a wajen kare haƙƙin al'ummarsa, ko da kuwa wata matsala ta taso tsakanin ta da 'yan ƙasar ta Gabon ko kuma hukuma.
A Damagaram, ma'aikatar da ke kula da ayyukan gine-gine na ci gaba da ayyukan ginin hanyoyin da aka soma tun lokacin sallar Zandar sabuwa da aka yi a shekara ta 2018. Muhammad Lauli Malam Cilo ya aiko da wannan rahoto dangane da waɗannan ayyuka, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mana.
Mu tunatar da al'umma cewa a cikin wannan babbar fasaha da tsari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu, birnin Damagaram ya dace da hanya mai nisa mai tsawo na kilomita 17 da mita 200. Amma a cikin tafiyarsu da ayyuka na Damagaram sabuwa, an samu an gudanar an zartas da kilomita 11 da mita 200 wanda suke tashi tun daga hilin jirgi zawa wannan babban dandali da aka yi samu aka gudanar da defile albarkacin tsarin Damagaram sabuwa. Kenan waɗannan sauran kilomitoci da suka yi saura su ne a yan kwanakin da aka ware zartasu da ayyuka a madadinsu, wanda haka ɗin ya ba da dama a cikin tafiyar waɗannan ayyuka tuntuni aka hannanta su zuwa ga wannan kamfani na Soja Satom. Jiha ta Damagaram son barka wajen tafiyar da waɗannan ayyuka da aka kaddamas. Ba a tsaya nan ba, akwai kuma cikin tsarin nan na kawo ma manya-manyan birane na ƙasa kwaskwarima dangance da dacewa da irin ayyuka wanda za su zamanto su ma sun saje da zamani. To jiha ta Damagaram, musamman birninta, ya samu ya dace da abin da ya shayi kilomita 5 da metar 100. To waɗannan ayyuka a yau gadan-gadan ana cikin tafiyarsu da su a cikin Maradi cikin farin ciki na al'umma, wanda haka ɗin ya ba mu dama muka tuntubi shugaban ma'aikatar da ke kula da hanyoyi na jiha ta Damagaram, Malam Siraji Ibra, don jin ina aka kwana bisa wannan batu. Ga abin da ke cewa.
Damagaram ta samu aiki kashi kala biyu yanzu. Akwai wanda aka yi cikin aiki na 18 Desambar, kuma da wanga da muke tsaye da cikin shi aiki na aka yi tun kafin 18 Desambar aka ware su. Su yanzu su ne kake gani a nan. Kenan na hwari na 18 Desambar shi ne da hwari aka yi kilo 17 kin an yi kilo 11. Yin sauran ne da muka je can muka gani ake yi, Satam take yi, soja ta Satam take yi, ta fara su da ta zo kamar da ku gani ta fara yanzu ana Nana ouvrage ta komo gaba da za ta refran ki aiki. Yanzu nan muke na aikin wannan kuma na biyu nake mazance aikin entreprise mun take yi. Yanzu kana gani wanga daga SNTN zuwa Commune 2. Wancan na biyu da take yi, layi na biyu shine da otal Kalkadamu zuwa makabarta ta Kadamari. Don ka shine ake yanzu ka gani nan aiki ya yi aiki an kawo yanzu saura abin da ya mana saura nan sau a sa goudron. Shi ma entreprise kin yana nan yana shirye-shiryen zai zo ya fara aikin goudron. Kenan aikin Allah so aiki ya tashi kamar da ku sani ko da shugaban kasa ci aiki na hanyoyi banda ma hutuma da wanda zake yi na cikin garin Damagaram. Akwai ayyuka da za wani kwa gani insha Allah za a yi lanse cikin jihar Damagaram Allah so. Al misali Tano Tigrit za a ƙarshen nan za a yi dasa aikin nan Allah so.
To wannan tsari dai alkawari ne wanda shugaban ƙasa ya ɗauka kuma ya cika shi ga al'umma. Jiha ta Damagaram bata tsaya nan ba a ɓangaren abin da ya shahi dacewa da irin waɗannan ayyuka da suke biyan maradu da kuma haɓaka shige da fice na albarkatun noma da kiwo da kuma kai kawo na sada zumunci da makamantansu, domin tattalin arziki yana bunƙasa dangance da abin da ya shahi irin hanyoyi da jiha ko ƙasa take da su. Wannan alkawari da shugaban ƙasa ya cika shine zai ba da dama nan da 'yan kwanaki insha Allahu a ƙaddamar da wasu ayyuka na hanyoyi a cikin wannan jiha ta Damagaram tare da yarda Allah.
A shekarar bana za a samu wadatar ruwan sama, hasali ma damuna za ta sauka tun cikin watan 7. Masana taurari da bugun ƙasa ne suka tabbatar da haka a tsibirin Gobir ranar Lahadin da ta gabata, yayin bukukuwan sallan nan ta buɗin daji da ake yi kowace shekara a garin na tsibiri. Sanda na Tahi da Iso Suleiman sun aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Tun can fil azal a ƙasar Hausa akwai al'adun da ake karramawa a madadin abubuwan da ke ba rayuwa armashinta. Budin daji na daga cikin hanyoyin da ake bi a Gobir don sanin abubuwan da ke gaba. A nan ne ranar Lahadi ta farko na wata na huɗu masana taurari da bugun ƙasa da bokaye da sarakunan ruwa ke haɗuwa, kowa da nashi aikin, a jimilce alƙibla guda a ƙarƙashin sarkin Mazum, 'yan asalin mazauna yankin tsibiri ta yanzu. Bayan sun shahe kwanaki 9 suna aiki tukuru tun daga Kumbula, Baramaka, kai ba hula.
Duk ɗan bagobiri wanda dai ya zan ɗan bagobiri ne ya gadi wanga aiki. Ba gare mu ba 'yan yanzu har ga kakannin kakanninmu mun iske na ana yi. Buƙatar da ka zo da ita, ita nan da an ka roƙa bisa ga Allah shine zai cika nufin abin da Allah.
Duk kowa na wurin da kallabi da hulla da mai rawani, to duk kowa sai ya iya shi da shi na sarkin bokaye ne. Shi al'ada ta tana nan ga zuciya ta.
Masanan sun bayyana sakamako a gaban sarkin Gobir mai martaba Alhaji Abdu Bala Marafa, sarki na 380 a daular Gobirawa, sun ce.
An kwatanta insha Allahu akwai ruwa tun watan 6. Inda suka bi a shuka su insha Allahu za su kai lafiya. Watan 7 akwai ruwa, watan 8 akwai ruwa, watan 9 akwai ruwa, kai har watan 10 sun kwatanta insha Allahu akwai ruwa. Amma ina ɓangaren ga na gabas ta arewa arewa cinan Damargu, kuma kowa ya san gwargwado Damargu, tunda a lokacin kunce cewa aka yi kamar Damargu ita ce rumbun Niger.
Martaba sarkin Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa zai isar da wannan sakamakon a inda ya dace, tare da yin kira ga dukkan talakawan shi na ƙasar Gobir su aikatar da abubuwan da masanan suka buƙaci a yi. Misali, sadaka don samun sauƙi na ciwulwultar da ke tare da damanar tabana.
Shekara alhamdulillahi bisa ga abin da suka kwatanta mana, banda wasu abubuwa wanda zamani ya kawo su. Matsalolin nan kau ba su da magani, mu gare mu kawai sai sadaka da ɗan akuya. In gumba ce kawai na ka iya tuya, in tuwo za ka yi, ka yi tuwo ka ba da sarka shi su birin naki. Duk abin da Allah ya hore maka yana buƙatar ka zo kai sarka da shi. Saboda wannan damana Ubangiji Allah ya kawo mana alherin.
An sami halartar ɗaruruwan mutane waɗanda ke yo tahiyya daga wurare daban-daban domin halartar wannan bikin na buɗin daji a Gobir. Kuma mai martaba Alhaji Abdu Bala Marafa shi ke ɗauke da nauyinsu tun daga farko har ƙarshen wannan sabga. Kenan akwai buƙatar tallahi kamar a misalin tsarin nan na baiwa Nijar sabon lumfashi a fuskar al'adu.
Jami'an tsaro na gendarmerie huskar jihar Tawa sun yi nasarar kama wasu mutane har ma da makamai da harsasai. Sun kama waɗannan mutanen ne a garin Kawu da ke cikin gundumar Cintabaradan jihar ta Tawa.
Bisa labarin da jama'an tsaro sun ka samu cikin kai wanda suke yi na tsaron al'umma da dukiyoyin nasu, sun yi nasarar cafke waɗansu miyagun mutane 'yan ta'adda ɗauke da makamai da kartusai a wani ƙauyen Kau. Kahin su tahi can, sun ka kama wata mota Dizenef Plus ɗauke da mai bido 177 na isansi, wata mota poker tsakanin Tawa da Barmu sun ka kama bindigogi da kartusai bisa hanyar su ta zuwa Kau. Yanzu haka ma da muke muku wannan zancen, an kama mutum bakwai suna ga hannun jama'an tsaro. Magatakardan gwamnan jihar Tawa Ibrahim Miko da wakilin procureur na Tawa da shugaban jandarmomi na Tawa da jin wannan labarin sun ka isa wurin domin jinjina ma jama'an tsaro na wannan jan ƙoƙarin da sun kai. Bugu da ƙari, shugaban jandarmomi na jihar Tawa a cikin jawabin shi ya ja hankalin jama'an tsaro da al'umma da a ci gaba da ba jama'an tsaro haɗin kai domin samun zaman lahiya.
An samu donc bindiga mai jigida da kartusai 562 da bindiga 11 AK 47 Da chargeur 10 da kuma bindiga aljihu da cewa pistole da chargeur kinta da kuma kartusanta 27. Yannan kuma mun riƙe salula bakwai, anka uku kamar wadda nice na zamani da Tecno uku da Intelo guda. Bayan wannan kamun abin da mun kai, don mun kami moto biyar, kasiya biyu, royal biyu guda, riyal uku. Kuɗi tsaba abin da muka kama, don mun kama wajen kusan miliyan 2 da kuma biye na 5 naira.
A ƙarshe sai mu shaida muku da cewa magatakardan gwamnan jihar Tawa Ibrahim Miko da shugaban jandarmomi na Tawa da sunansu da sunan al'ummar jihar Tawa duka suna kan babbar godiya su ta musamman ta ban girma ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da gwamnatinsa da shugaban jandarmomi na ƙasa gaba ɗaya da sun ka ba su ƙarfin gwiwa na yin wannan babban nasara na cafke 'yan ta'adda.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da shirin, nake muku fata alheri, mu huta lafiya.